To madalla, yanzu lokacin da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya. To da farko ga muhimman kanunsu. Ƙungiyar kwadago a Najeriya sun sha alwashin shiga yajin aiki matuƙar aka ƙara farashin mai a ƙasar. Ƙasar Afirka ta Kudu ta sanar da sunayen ƙasashe 23 waɗanda suka gabatar da takardun neman zama mamba a ƙungiyar BRICS. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya ce nan ba da jimawa ba zai kai wata ziyara aiki a ƙasar Saudiya. To yanzu kuma ga labaran da ke dake. Gamayyar ƙungiyar kwadago ta ƙasa a Najeriya, wato NLC da kuma TUC, sun sha alwashin jefa ƙasar a cikin yajin aiki na gama gari, wanda hakan ya biyo bayan yunkurin da gwamnatin tarayya take ne na ganin an ƙara farashin litar mai a Najeriya. Kamar yadda aka wallafa rahoton a shafin tashar talabijin ta AIT, ƙungiyar kwadagon a zaman da ta yi a ranar jiya Litinin ta tabbatar da cewa za ta tsunduma a cikin yajin aiki na sai babu ta gani da zarar dai farashin mai ya ƙara wacce yadda yake a halin yanzu. Shugaban ƙungiyar NLC Joe Ajaero, yayin da yake aika sako na gargaɗi a Abuja, ya nemi gwamnatin tarayya da kar ta wasa da buƙatar tasu. Wannan dai yana zuwa ne bayan da aka cimma wata yarjejeniya a wani zama da aka gudanar a tsakanin mambobin ƙungiyar da kuma shugaba Bola Ahmad Tinubu akan cewa za a dakatar da zanga-zangar da aka kudure a niyyar yi domin kalubalantar matakin na ƙarin farashi a 'yan kwanakin da suka gabata. A nata ɓangaren, ƙungiyar dillalan mai ta ƙasa ta sanar da cewa akwai yiwuwar farashin lita ya kai naira 750, da kuma ta bayyana hakan ne da tashin farashin dala, wanda da ita ake amfani wajen shigo da tataccen mai a Najeriya. Ministar harkokin wajen ƙasar Afirka ta Kudu ta bayyana cewa ƙasashe 23 ne dai zuwa yanzu haka suka gabatar da buƙatar su a hukumance domin neman shiga ƙungiyar BRICS, wanda kuma za a tattauna wani batu dangane da buƙatar tasu a taron da za a gudanar a cikin wannan wata a ƙasar Afirka ta Kudun. Ministar harkokin wajen ƙasar Afirka ta Kudun Naledi Pandor ta bayyana a taron manema labarai a jiya cewa za a tattauna batutuwa da suka shafi batun ɗaukar sabbin mambobi a cikin ƙungiyar ta BRICS a taron da za a gudanar a ƙasar Afirka ta Kudu, kamar da kuma za a tattauna wasu batutuwa daban-daban da suka shafi harkokin tattalin arziki da cinikayya da kuma batun kuɗaɗe da bai ɗaya. Ministar ta bayyana cewa ƙasashen da suka gabatar da wannan buƙata dai a hukumance zuwa yanzu haka sun hada da Algeria, Argentina, Bangladesh, Bahrain, Belarus, Bolivia, Venezuela, Vietnam, Cuba, Honduras, Egypt, Indonesia, Iran, Kazakhstan, Kuwait, Morocco, Nigeria, Palestino, Saudiya, Senegal, Thailand, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Habasha. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Hussein Amir Abdollahian ya bayyana cewa nan da wasu 'yan kwanaki masu zuwa zai kai wata ziyara aiki a ƙasar Saudiya, inda zai gana da manyan jami'an gwamnatin ƙasar akan batutuwa daban-daban da suka shafi haɓaka alaƙa tsakanin ƙasashen biyu. Hussein Amir Abdollahian ya bayyana cewa tafiyar tasa zuwa ƙasar Saudiya za ta yi dubi akan batutuwa da suke da alaƙa da dangantaka ta siyasa da diplomasiya da kuma harkoki na kasuwanci da tattalin arziki tsakanin Iran da Saudiya. Wannan da yana zuwa ne 'yan kwanaki banda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ta sanar da cewa tuni Saudiya ta buɗe babban ofishin jakadancin ta da yake birnin Tehran, kuma an ci gaba da gudanar da ayyuka a ofishin, kamar da kuma a cikin wannan mako ma an buɗe ƙaramin ofishin jakadancin ƙasar Saudiya da yake birnin Mashhad, sannan kuma ana ci gaba da gudanar da ayyuka kamar yadda aka saba. To jama'a masu saurare, kada a sha'afa, labaran suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. 'Yan kasuwa daga arewacin Najeriya sun koka akan yadda suke tafka asara ta kimanin naira biliyan 13 a duk mako sakamakon rufe kan iyaka da jamhuriyar Nijar. Tun a ranar 4 ga watan Agustan nan ne dai shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ba da umarnin rufe kan iyakokin Najeriya da jamhuriyar Nijar, wanda suka hada da iyakokin Jibiya da ke jihar Katsina da kuma Illela a jihar Sokoto da kuma Maigatari a jihar Jigawa. A A 'yan wani taron manema labarai a ranar Lahadin da ta gabata a birnin Abuja, shugaban ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin Arewa ta Arewa, wato Economic Forum, ya bayyana cewa 'yan kasuwar sun gaza jurewa raɗaɗin da suke fuskanta a kan rufe iyakokin, wanda hakan ya sanya su a cikin damuwa sakamakon irin asarar da suke tafkawa biyo bayan rufe iyakokin. To a ɓangaren wasanni kuwa, yanzu haka ɗan wasan ƙasar Brazil da yake buga wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain a ƙasar Faransa, Neymar, ya fara tattaunar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Hilal da ke ƙasar Saudiya don komawa da buga wasa a ƙungiyar. Wata majiya daga Paris Saint-Germain ɗin ta bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 31 baya daga cikin sabon tsarin mai horar da 'yan wasan na Paris Saint-Germain da za su buga wasa a wannan kaka ƙungiyar. Tuni dan wasan da ya fara tattauna da ƙungiyar da take Saudiya don komawa can da buga wasa, inda zai dinga ɗaukar albashi mai tsoka wanda ya ninka albashin da yake ɗauka a Paris Saint-Germain sau shida. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.